Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar ta mai albarka ta Hausar mu TV, wanda idan ba za ku manta ba, a cikin wannan mako da ya gabata an gudanar da gagarumin taron Majalisar Ɗinkin Duniya a can ƙasar Amurka a birnin New York, wanda shugabannin ƙasashe da dama da mataimaka da ministoci suka ziyarci wannan taro, wanda kowa ya tofa albarkacin bakinsa a cikin wannan taron. To a yanzu haka dai ɗauke muke da sautin murya da bayani tare da kira ga ƙasashen AES da ma ƙasashen Afirka baki ɗaya ta bakin Sumaila Ahmadu akan wasu bayanai da ya ɗauko, inda ya tsokaci akan jawabin ministan harkokin wajen ƙasar Amurka tare da jawabin da Netanyahu ya yi a cikin wannan fili, inda ya kira ga ƙasashen Afirka da kuma ƙungiyar AES, ƙalubale ga ƙasashen Afirka, ya kamata a ce a tashi tsaye domin akwai al'amuran da za su iya zuwa su zo. Don haka ƙasashen Afirka, ƙungiyar AES, a tsaya tsam a yi abin da ya kamata, domin waɗannan mutane ba za su taɓa son ci gaban ƙungiyar AES ba da ma ƙasashen Afirka. Kamar yadda ya yi jawabi dai, ya ƙalubalanci wannan taro tare da wasu bayanai da za ku ji daga bakinsa. Bayan nan kuma ɗauke muke da wani batu akan ziyarar tsohon shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Muhammad Isufu zuwa ƙasar Senegal. Ayar tambaya dai wani ɗan gwagwarmaya shi ma ya dasa akan wannan ziyara ta ƙasashen Afirka da yake yi da ma ƙasashen AES. Shin ko me yasa, ko me dalili? Sai ku tara ku biyo mu a sannu hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar saƙonnin da muke ɗauke da shi a cikin wannan tasha ta mai albarka a daidai wannan lokaci. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana arziki mai ɗorewa wanda za mu ci, mu sha, mu kwanta, mu samu zaman lafiya a waɗannan ƙasashe baki ɗaya. Ilahu Jalla mai duka, ka kawo mana ƙarshen dukkan wasu fitintunu da kuma gwagwarmayar da ake yi don tabbatar da 'yancin Afirka. To Ilahu Jalla mai duka, ka sa ta tabbata, ka kuma ƙara haɗa kayukanmu baki ɗaya. Mai sauraro, sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Al'ummar Nijar maza da mata, salamu alaikum. Mai magana ni ne Sumaila Ahmadu. Wato 'yan Nijar maza da mata, muna muku wata alheri. Yau muna 29 ga watan Septamba. Wannan jawabi ne zuwa ga kowane ɗan ƙasa mai hankali, kuma kowane ɗan Afirka mai hankali. Wato abin da yake faruwa a cikin zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, wato duk wani mai hankali ya san wato ana ƙara nisa da zaman lahiya a duniya. Kuma sannan duniya ta rabu gida biyu. Duniya ta rabu gida biyu. Abin da ya kamata kuma bayan taron Majalisar Ɗinkin Duniya, abin da ya rage mataki. Wato wannan mataki suwa za su ɗauke shi? Wato su ne ƙasashen China da Rasha. Idan an ƙare taron Majalisar Ɗinkin Duniya, shugabannin ƙasashenmu na Afirka, musamman ƙasashenmu na AES, wato lokaci yayi da za a yi zama ɗaya, manuwa ɗaya, mataki ɗaya, shawara ɗaya. Saboda abin idan aka sa ido to ba zai yi kyau ba fa. Wato jawabai na wancan ɓangare, jawabai ne suka yi wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta huta daga tsarin da aka kafa ta. Wato ministan harkokin waje na Amerika, jawabin da ya yi jawabi bisa kan cewar haɗin gwiwa na tsakanin Rasha da Iran ba haɗin gwiwa ba ne na alheri ga duniya. To a nan wurin muna da hankali, ku gaya mishi muna da hankali kenan hannu, saboda mu ai Rasha ce, Mali Rasha ce, haka Burkina Faso. To a nan wurin ma yana nihin hannu har China da kanta da sauran su India.
Su Pakistan da su kansu su Brazil. To lokaci da za mu shafa ma gashin mu ruwa fa. Waɗannan mutane da gaske suke, zancen a sa musu ido ana kallon su bai taso ba. Matakai China da Rasha, lokan mataki ya zama dole kuma a gare ku, kuma neman mahuta ya zama dole. Idan aka ci gaba haka, aka sama wa'annan ƙasashe ido haka, to yana tabbatar muku fa dole kuma mutane ƙasashe za su fara ja baya da ku, Rasha da China, saboda babu yadda za a yi su ya zamanto haka kawai su rinka taimakawa waɗansu ƙasashe, suna ragalgaza waɗansu ƙasashe don suna tare da su. Mu kuma yau mun nuna ban ma tare da su, tare muke da ku, ba sa ƙamnar ku. To haka zalika yau ma mu ma bisa ƙamnan mu. Mai hulɗa da ku sun gwada ƙarara cewar haɗuwa da ku ba alheri ba ne ga duniya. To a nan wurin fa wannan magana ce babba, magana cewar ta kamata da al'ummarmu ta kasanmu ta Nijar da sauran ƙasashe na Afirka masu tunani da hankali su sa a kansu babu wanda zai tsira fa a wannan tsarin. Saboda wannan mutane a shirye suke su lalatar da kowace irin ƙasa, su lalatar da kowane irin mulki don saboda rayuwar ƙasarsu, saboda abin da suke samu, saboda 'yan teransu. Jama'a, wurin ne muka zo, an zo wurin aiki da hankali da tunani ya zama dole. Wato shugabannin ƙasashenmu na soja waɗanda suke jagorancin ƙasarmu a yau, ku sa a kan kuwa wannan jawabi da mu ciki, wannan manufa tasu da mu a ciki. To zancen mu zamna mu runguma hannu a bai taso ba, runguma hannu bai taso ba. Ku dubi abin da Netanyahu yake yi a cikin wannan zauren. Netanyahu ya shiga zauren Majalisar Ɗinkin Duniya da tike na bala'i, tike na yaƙi, kurin shi a yaƙi saboda ana ɗaya mishi gindi, yana tare da Amerika. Su ba shi makamai ya je ya kashe kowa ma. To don haka a nan wurin ƙalubalenmu ne wannan. Sannan ƙasashen Afirka, kusa a kan kuma fa ta leko ta koma. Lokacin da Zelensky zai yi jawabi kun huta daga ɗakin wannan. Lokacin da Netanyahu ya zo zai yi jawabi kun huta daga ɗakin wannan. To suna kallon kuwa. Don haka kuma yau dole ku tattaro kayan ku ku zo mu tahi. Idan ba haka ba kuma ba barin ku ba za su yi. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, jawabin da kai ba za su yahe ma Najeriya ba, kuma kai ma ba za su yahe maka ba. Ka nuna cewar Majalisar Ɗinkin Duniya tana ma wani ɓangare aiki. Majalisar Ɗinkin Duniya tana biyan maradun waɗansu ƙasashe, sun san da su kake. To don haka kai ma wato da ka koma Najeriya ku sake nazari, ku ɗauki mataki, lokacin mu dunkule fa yayi. Wannan tsari da suke yi na cewar a cikin ƙasashenmu na Afirka su ɗauki wani shugaba ya shirya ma wata ƙasa zagon ƙasa, ko ya cuci wata ƙasa, ko a gama baki da shi a hamɓarar da wani mulki, ko kuma a lalatar da ƙasai. To daga wannan karan ya kamata wannan al'amari a tattara shi a watsas, ba zai mu alheri ba. Wato ƙasashe waɗanda aka tunanin cewar a'a za a haɗu da su a jami'in matsala, to su sa akan su ba tsira ba za su yi, ba za su tsira ba. Waɗannan mutane manufarsu ba ta da kyau, kuma ga ta sun gwada ta a hili a wurin taro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Da zaran wannan taro ya ƙare, to shikenan shugabanninmu na mulkin soji Mali, Burkina Faso da mu Nijar, to dole ku ce ma China da Rasha a zo a yi zama ɗaya, a kalli mi suka ce, mi suke yi, kuma me ya kamata mu mi. Wannan shine babban nazari, shine muhuta. Kar mu sa ido, kar mu rungume hannunmu, kar mu dakata. Sannan mu kuma iya abin da muke iya yi za mu yi, iya abin da za mu ci gaba da yi za mu yi. Duk wani ɗan ƙasa mai hankali daga yanzu dole mu tashi da hanyoyin da ya kamata mu bi, mu bi, suna yi muna yi. Za mu gaya wa Allah, saboda Allah ya ba mu kundin da su ba su da shi. Mu muke da babban kundi, shine Alkur'ani. To da yarda Allah a nan wurin suna yi muna yi, mu za mu ci nasara da yarda Allah. To amma fa dole sai an samu haɗin gwiwa wa'annan ƙasashe wanda ake so dole in kana hulɗa da su sai an hallakar da kai.
Ko kuma dole in kace da su za ka yi, to kai ba kai ba za ka kai labari, walau su hallaka da shugabanni, walau su watsa ƙasashen mutane. To a nan wurin fa aiki sabo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umma na ƙasar Nijar baki ɗaya, da fatar kowa da kowa ya wuni lafiya kuma yana cikin ƙoshin lafiya a duk inda kuke sassa daban-daban. To, masha Allah, muna yi ma kowa fatan alkhairi. Yau muna shekara ta 2024, watan 10 yana da kwana 2. Cikin wannan shekarar da muke, mun ga jiya Mahamadou Issoufou ya zo Senegal. Mun ga bidiyon shi tare da president na Senegal a gidan talabijin na ƙasa na Senegal. Shi da muke son mu aza ayat tambaya. Shin Mahamadou Issoufou yana yawo a cikin ƙasashe na Afirka da kuma sunan Nijar? Mahamadou Issoufou wane matsayi ne wanda ya taka? Menene abin da yake nufi da ƙasar Nijar? Saboda a tunanina dai ba shi na president ba, kuma wanda yake president na ƙasa Abdurrahman Tchiani. Shin da sanin shugabanninmu na ƙasanmu yake wannan yawo da sunan Nijar, ko kuma a'a, son ran shi ne yake ringa yi domin wata manufa? Don haka wannan kira da muke ga shugabanninmu na ƙasa, ya kamata su bayyana mana cewar ga abin da Mahamadou Issoufou ya taka a matsayin shi na ɗan ƙasa, kuma a matsayin shi ga yadda yake yawo cikin ƙasashe da sanin su ne ko kuma a'a. Saboda abu ya ɗarme mana kai mu an gwagwarmaya sosai. Akwai lokacin da muka hango Mahamadou Issoufou ya zo a Mali, wannan kuma ƙasa ce ta AES. Nan kuma mun hango shi kuma yau, in ce jiya, shekara ta 2024, watan 10 yana da kwana 1 a Senegal. Wannan ɓangare kuma na tafiya ce wadda ba ta AES ba ce, ma ƙasa Afirka ce ita ma, amma kuma sai mun ka hango shi kuma a ƙasar CEDEAO. To shin Mahamadou Issoufou menene yake nufi? Muna son a bambance mana abin da yake kai Mahamadou Issoufou cikin wa'annan ƙasashe da kuma sunan Nijar, alhalin kuma shi tsohon shugaban ƙasa ne. Shin shugabanninmu na ƙasa wa'anda suke tabbatar da cewar su ne ke da mulki ga wannan lokaci da muke, da sanin su ne Mahamadou Issoufou yake wannan yawon, da yawun bakin su ne yake yawo, da shawarar su yake yawo, ko kuma menene? Saboda a kowane lokaci idan muka ga abin da ya shahi ƙasarmu ta Nijar ko kuma ɗan ƙasa wanda yake fita domin shi yana neman cewar ci gaba ne ga ƙasa yake, mun san su. Daga farko mun san Lamine Zeine, wanda shi ne jagora ga ɓangare da dama wanda Nijar take wakiltawa cikin ƙasashe da dama. To yau ga Mahamadou Issoufou ya zo ƙasar Senegal a jiya Talata. To abin da muke so mu sani, shin menene yake yi Mahamadou Issoufou? Wani irin aiki ne wanda Tchiani ya aza shi wanda an ƙasar Nijar ba su san da shi ba? Ayat tambaya ce muka aza ga shugabanninmu na yanzu. Shin wannan yawon da Mahamadou Issoufou yake ringa yi da sanin an ƙasar Nijar da yardar su yake amfani da sunan Nijar? Tabbat mu mun san Mahamadou Issoufou tsohon shugaban ƙasa ne, kuma wanda ya kasance cewar yana mulki shine ke da ragamar jan ƙasa, kuma shi yake da cewar zai iza mutum zuwa wata ƙasa domin wata mission, ko kuma zai tura wata tawaga zuwa wata ƙasa domin ta yi magana da yawun Nijar. Sai muka ga Mahamadou Issoufou yana wannan yawace-yawace tsakanin ƙasashen AES da kuma ƙasashen CEDEAO. To shi na muke aza ayat tambaya ga shugabanninmu na ƙasar Nijar su hidda mu daga cikin duhu. Ga asu mun fahimci tsohon shugaban ƙasa da kuskure, saboda a tunaninmu dai shi ba shugaban ƙasa na ba, kuma shugabannin ƙasa suna da aƙida tasu. Idan aka tura mutum zuwa wata ƙasa, sai an gayi lokacin da ya tashi, kuma sai an gwado lokacin da ya sauka wannan ƙasa, kuma sai an gayi abin da ya kai shi cikin wannan ƙasa. Sai ta kasance Nijar ba ta hito ta yi mana wannan bayani ba. Kuma shi Mahamadou Issoufou ya zo cikin ƙasar Senegal ya faɗi abin da yake so.
Shin da sanin Nijar ne ko kuma kawai iya san ran shi ne yake ringayi? Kenan idan ba da sanin Nijar ba, muna son mu sani mi yattaka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.